Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda aka ci gaba da wannan tattaunawa mai cike da tarihi a gidan Wilberforce. Ta dare ya ɗago kai a hankali, ya kalli Hidaya, sannan ya juya ya kalli Fatima, ya kuma juyo ya kalli Alu, wato waliyinsa. Shin ba zan iya zama da iyalina sannan kuma a lokaci guda na cika burina na farfaɗo da gidan Wilberforce ba? A fusace Alu ya dube shi. Kaga Taidara, dukkaninmu nan fa babu ƙaramin yaro, babu wanda za ka yi wa wasa da kalmomi. Idan za ka ɓoye wani abu, a matsayina na waliyinka bai dace ka ɓoye min ba. Ka gaya mana magana guda ɗaya, za ka daina ko ba za ka daina ba? Taidara ya ja numfashi a hankali. Gaskiya ba zan iya rabuwa da gidan Wilberforce ba. Abin da na sa a gaba abu ne wanda zai taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu. Saboda haka ina ganin ban yi wa kaina adalci ba saboda jin daɗina ni kaɗai na daina wannan gwagwarmaya. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Micro Abbas ya yi wani murmushi mai ɗaci. Gaba ɗaya ɗakin ya shiru. Maganar Tadara tana ƙararrawa a cikin kansu. Wato ita Fatima ta haƙura da halinsa, amma shi ba zai iya haƙura da abin da take yi saboda ita ba. Wata ƙwalla mai zafi ta zubo daga idanun Fatima. Ta sunkuyi da kai ƙasa, ba ma ta iya haɗa ido da kowa. Maganar Tadara ta tabbatar mata da abin da take tunani. Daman wani dalili ne ya sa Tadara ya aure ta, ba wai don yana son ta ba. Duk kuwa da shi Tadaran yana musun haka. Sai da aka kwashe minti guda cir babu wanda ya ci uffan a cikin ɗakin, sannan Alu mai sango ya gyaran murya. Ina ganin Tadara baka shirya yin aure ba, saboda haka za ka iya sauwaƙe wa Fatima. Ya ja ɗan numfashi tare da shafa fuskarsa. Kana gani ka san yana cikin damuwa. Wataƙila a wannan lokaci yana da na sanin yi wa Tadara waliyi. Abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai neman mafita. A hankali ya juya inda Fatima take kanta a sunkuye. Ya buɗe baki zai mata magana amma ya kasa. Ya juyo wajen Tadara da murya mai kaushi ya ce, Tadara, koma jikin bangon can ka tsaya. Babu kunya Tadara ya miƙe ya koma jikin bangon ya tsaya. Ko ka sauwaƙe mata ko ba ka sauwaƙe mata ba, aure ne na raba shi a matsayina na waliyinka har sai lokacin da ka yi hankali. ‘Ya'ya guda biyu da kuke da su na ba wa Fatima Ahmad domin jariri ne, ba za a raba shi da uwarsa ba. Ita kuma Abijan tunda tana da hankali zan ba ta dama ta zaɓa da kanta. Idan ta zaɓi ta bi ka to babu matsala, za mu bar ta. Idan kuwa ta zaɓi ta zauna da mahaifiyarta kamar yadda muke fata, to dole kai kaɗai za ka tafi. Sai dai wataƙila ‘yarka Hidaya wadda dama tare muka gan ku. Tadara ya buɗe baki zai magana, Alu ya tsayar da shi. Ya juya wajen Micro Abbas, ya haƙuri fa, na yi gaggawa na yanke wannan hukunci, amma ya kake gani? Micro Abbas ya girgiza kai. A'a, kwata-kwata baka yi hanzari ba. Ni ma hukuncin da zan yanke kenan. Yanzu kawai za mu jira mu ji abin da Abijan za ta faɗa ne, wani ɓangare za ta zaɓa. Wannan lokaci Abijan ta miƙe ta juya inda mahaifiyarta take zaune. Mama, ki haƙuri, amma Abba ya fi ki gaskiya. Da wannan Abijan ta taka ta koma ɓangaren mahaifinta. Wani kallo na jinjina ta dare ya yi mata haɗe da murmushi na godiya tare da gyaɗa mata kai. Za ka iya cewa ragowar mutanen da suke cikin ɗakin ba su yi mamakin hakan ba, domin duk labaran da suke zuwa sun nuna Abijan halin babanta tiyo. Fatima dai bata ce komai ba, har yanzu kanta a sunkuye yake.
Micro Abbas ya nuna Hidaya wadda ke zaune a kusa da Fatima. Sauraki. Tun kafin Hidaya ta bada amsa, Tadara ya murmushi ya dubi Micro Abbas ya ce, "A, me kuma abin zaɓi? Dama Hidaya tare kuka gan mu, tare kuma za ku bar mu." Ya juya wajen da Hidaya take. "'Yata, taso mu tafi." Kana jin muryarsa ka san ya yadda 100% Hidaya tana tare da shi. Wanda hakan ba abin mamaki ba ne, tunda dai dama tare aka gansu, sannan kuma babu wanda ya san tsawon shekarun da suka yi suna tafiya tare kafin ma su zo wannan daula. Sai dai kuma yanzu Hidaya tana zaune bata motsa ba. Mai saurare zai iya tambaya mai take yi har yanzu a zaune bata koma ɓangaren Tadara ba. Ya kamata a ce ta riga Abijan komawa. Hidaya ta ja dogon numfashi. Ina tunanin zan zauna tare da Fatima. Idan na tafi, waye zai kula da Ahmad? Dukkan wanda ke cikin ɗakin sai da ya zare ido cikin mamaki, domin babu wanda yake tunanin zai ji wannan kalmomi daga bakinta. Amma Tadara ya fi kowa kaɗuwa. Tafiya ya da sauri ya je wajen da Hidaya take zaune. Haba Hidaya, mai kike cewa ne? Ki daina wasa, ki taso mu tafi. Hidaya ta girgiza kai. Ni fa na riga na yanke shawarar na zauna kuma ba da wasa nake ba. Hidaya! Ya taka mata tsawa. Wai kin manta da duk shirye-shiryen da muka daɗe muna yi shekara da shekaru? Wanda dalili ne zai sa ki bar komai ki juya min baya duk irin abubuwan da muka shiga tare? Idan wasa kike yi to ki daina, ki taso mu tafi. Kin san kina buƙata ta, ni ma ina buƙatar ki. Mafi mahimmanci kina buƙatar ki zama a sahun gaba na waɗanda za su ɗau fansa akan Ururu. Idan mun ci nasara a yaƙi, ke ce ta farko wadda za ki karya tutar Ururu, ki saka mata wuta. Me dalilin ki na zama a nan? Me za ki yi? Abba, ko me za ka faɗa? Amsa ta fa ba za ta canza ba. Hidaya, ba zan yadda da wannan zancen naki ba fa, dole ki dawo cikin hayyacinki ki taso mu tafi. Uban me yasa kike so ki zauna? Ko kaɗan harzikar da ta dare yayi bai ɗaga mata hankali ba. Hankali ta buɗe baki ta ce, idan na tafi, waye zai kula da ƙanina Ahmad? Wannan wani irin zance ne? Kina tunanin babarsa ba za ta iya kula da shi ba? Ko kuma kakansa Zaki da Makiro Abbas ba za su iya kula da shi ba? Ki daina wannan zance. Ba tare da ya ba ta dama ta ƙara yin magana ba, ya binciki hannunta. Tashi mu tafi. Hidaya bata tashi ba, kuma bata motsa daga inda take ba. Shi kuma Tadara bai daina janta ba har sai da ya samu dama ya bincike ta. Yana juyowa zai tafi, ya ga Micro Abbas tsaye a bayansa ya sha kansa ya lullaɓe shi da girman ƙirjinsa. Ga izza mai ban tsoro tana fita daga jikinsa. Ta ce ba ta so, ko dole ne, in ji Micro Abbas. Ta daidai kurawa Abbas ido yana tunanin ko da wasa yake. Amma kuma babu alamun wasa a fuskarsa. Ya buɗe baki zai magana amma ya rufe. Ya saki Hidaya a hankali sannan ya wuce ya koma jikin bango inda Abijan take tsaya. Kafin kowa ya yi magana, Fatima ta miƙe zumbur. Ina son a yi min tsakani da shi, domin ba na raba ɗaya zai dawo wajen Ahmad a nan gaba ya nemi shi ma ya ƙwace min shi. Micro Abbas ya ɗan jinjina maganar domin ta yi masa nauyi. Kamar Fatima tana so ya raba uba ne da ɗansa, wanda kuma yana ganin hakan ba lalle ya haifar da ɗa mai ido ba. Kafin ya bada wata amsa, Zaki da ya miƙe tsaye. A lokaci na farko tun bayan fara wannan tattaunawa, Zaki da ya shiga magana. Tadara, maganganunka sun shiga zuciyata, kuma zan iya cewa burinka na farfaɗo da martaba gidan Wilberforce abu ne mai kyau. Amma kuma ka sani ba tsari ne na mutum mai iyali ba. Ina ganin rabuwarka da Fatima shine mafi alheri a gare ku. Amma ko da kun rabu ka sani Abijan 'yarmu ce, kuma kai ma ɗanmu ne tun da ka auri 'yanmu. Saboda haka damuwarka damuwarmu ce.
Ni Zakid Wilberforce zan zama maka salsa a ƙoƙarinka na gwagwarmaya, amma ina so ka yi min alƙawarin guda ɗaya. Ba za ka shiga rayuwar ‘'yata ba nan gaba, ba za ka yi wani abu da za ka raba ta da ɗanta Ahmad ba. Idan ma son samu ne, idan ka tafi, ya zamanto ka tafi kenan. Za ka iya cewa tunda aka fara wannan tattaunawa sai yanzu Tadara ya murmushi. Murmushi ne irin na girmamawa da jinjina. Da farko ya yi tunanin Zaki da haushinsa yake ji saboda abin da ya yi wa ‘'yarsa. Amma kuma a yanzu ya fuskanci ba haka ba ne. Hasali ma duk cikin ɗakin babu wanda ya fuskance shi kamar Zaki. Da sauri ya tafi wajen da Zaki da yake tsaye durƙusa a kan gwiwoyinsa. Ni Tadara Wilberforce, na yi alƙawari ba zan yi duk wani abu da zai raba Fatima da Ahmad ba. Sannan kuma ba zan yi ƙoƙarin janyo shi ɓangare na ba. Duk wata ziyara da za ta jawo hankalinsa ba zan yi ta ba. Ka samu salsa, in ji Zaki, ya kuma ɗora hannunsa a kan kafaɗar Tadara. Na gode, na gode Abba. Ban taɓa tunanin mutum kamar ka zai yadda ya zama salsa na ba. Da wannan aka zo ƙarshen wannan tattaunawa ta gidan Wilberforce. Tadara ya tattara kayansa da Abijan suka yi sallama, sannan suka kama hanya. A cikin waɗanda suka yi sallama da su akwai Hidaya, akwai Zaki, amma Fatima ko sallama ba ta yi musu ba. Zaki dai ja dogon numfashi. To ka ji yadda abu ya faru Ahmad. Wannan shine abin da ya sa ka taso baka san mahaifinka ba. Kuma wannan shine dalilin da ya sa ka ga Fatima ba ta son zancensa. Duk lokacin da ka kawo mata zancensa sai ka ga ranta ya ɓaci. Duk cikinmu kuma a lokacin babu wanda yake son kana yaro ƙarami ya tayar maka da hankali, shi yasa babu wanda ya ƙoƙarin gaya maka wannan abu. Ahmad bai ce komai ba, ya yi shiru yana kallon ƙasa. A zuciyarsa ya rasa wa zai jawo shi, Fatima ko Tadara. A ganinsa duk su biyun suna da laifi. To wani ɓangaren Tadara ya fi laifi, amma kuma ita ma Fatima ba za ta rasa nata laifin ba. Yanzu ina Abijan, kuma me ya faru bayan Tadara ya tafi? Eh to, shekara ɗaya bayan rabuwar iyayenka, Zaki da fara yi masa bayani. Tadara da Abijan suka jagoranci runduna suka kai farmaki doron ƙasa ta biyu. Al'umma wannan lokaci suka saka wa wannan yaƙi yaƙin makabarta saboda yawan gawarwakin da Tadara ya tasa. Duk wata gawa ma'abociyar izza ce wadda suka ringa juyewa zuwa jarumai. Yaƙi ne babban yaƙi, yaƙi ne mummuna wanda aka shafa sama da kwana 7 ana yi. Daga ƙarshe hatta Ashura sai da suka sauko suka shiga cikin wannan yaƙi. Za ka iya cewa Tadara ya yi nasara kuma bai yi nasara ba. Domin dai kaga a dalilin yaƙin Tadara ya cimma burinsa na kafa majalisin sulhu tsakaninsa da Ururu, wanda ya haɗa da duk wasu manya wanda suka isa a ƙasashen ƙasa. Wannan majalisi shi aka sa suna majalisin masana. Dama dai wannan shine shirinsa, ya nuna Ururu ƙarfinsa ya kuma sa dole su amince a zauna a teburin sulhu. Amma kuma akwai sharaɗi. Kafin Ururu su yadda, har sai da aka ba su fursunan yaƙi a matsayin garkuwa. Suna tsoron Tadara kada ya sake kai musu wani harin a lokacin da suka saki jiki. Farfesa, Ahmad ya tara numfashinsa. Kada dai ka ce Abijan aka baya a matsayin fursuna saboda a kafa wannan majalisi. Zaki da ya kai da kai. Eh, ita Tadara ya bayar. Amma za ka iya cewa a lokacin ba shi da wata hanya ban da wannan. Hakan shi ne babban abin da ya ƙara lalata alaƙa tsakaninsa da Fatima. Kuma har yau ba ta yafe masa abin da ya yi ba na bayar da Abijan. Har yanzu da muke magana da kai, ‘'yar uwarka Abijan tana doron ƙasa na farko a matsayin garkuwa.
Akwai lokacin da Tadara ya kai ni na ganta muka gana. Sun ba ta gida, sun kuma ba ta tsaro a cewarsu. Amma kuma dai kamar yadda za ka yi tsammani, in ba ta da ‘'yanci na kanta. Ba ta isa ta je ko'ina ba, hasali ma ba ta isa ta bar gidan da aka sa mata ba. Kullum a inda ta tashi a nan za ta wuni, kuma a nan za ta wayi gari. Ururu sun yi hakan ne domin su taka wa Tadara birki. Lalle za ka iya cewa Ururu suna tsoron Tadara, ko kuma suna tsoron irin fasahohinsa da irin yadda zai iya tara runduna a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Saboda haka za ka ga a halin yanzu duk wani motsi da Tadara zai yi suna kallonsa, sannan kuma idan ya wani abu wanda yake ba su yarda da shi ba, suna da damar da za su kashe Abijan. Tun daga wannan lokaci Tadara bai ƙara fito na fito da Ururu ba. Ka san yadda aka yi mahaifiyarka ta samu ciwon ƙiza wanda har ya sa ka fita neman mata magani? Na san tunaninka yaƙi ta fita yi da Ururu aka ji mata wannan rauni. Amma kwata-kwata abin ba haka ba ne. Maimakon yaƙi, ita sulhu ma ta fita. A ƙoƙarinta na ta hana yaƙin shi ne ya sa ta je filin yaƙin. Kaga dai shi su Bayajidda, baban Ikenga Bayajidda, abokin Tadara ne, kusan za ka iya cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Suna zama a lokuta da dama su tattauna al'amuran izza. Mahaifinka ya koyi fasaha daga Shisu, kamar yadda Shisu ya koyi fasaha daga gare shi. Wasu daga cikin fasahohinsu suna kama da juna saboda yanayin alaƙar da take tsakaninsu. Wasu kuma ma za ka ga iri ɗaya ne sak. Wannan dalili shi ne yasa a lokacin da Shisu ya haɗa rundunarsa ta tawaye ya kuma fara kamfen a doron ƙasashe, sai Ururu suka yi tunanin ai abin da yake yi akwai sa hannun mahaifinka a ciki. Hakan ya sa take suka fara ikirarin kashe Abijan, wadda dama tana hannunsu. Hankalin mahaifiyarka ya mummunan tashi, ta fara hawa da sauka tsakanin doron ƙasa ta biyu da ta bakwai. Da farko ta yi ƙoƙarin ta sulhunta abin, amma hakan bai yiwu ba tunda 'yan tawayen a lokacin sun harzuƙa. Saboda haka sai ta koma ƙoƙarin bayyana wa Ururu lalle babu hannun Tadara a ciki. Ba wai don ta damu da Tadara ba, amma dai kusan yanzu an kai wani mataki wanda duk abin da Tadara ya yi dole zai shafi Abijan kai tsaye. Daga baya Ururu sun yarda babu hannun Tadara a cikin tawayen, amma kuma duk da haka suna zarginsa da koya wa Shisu fasaha. Wannan shine dalilin da ya sa Ururu suka tilasta wa mahaifiyarka shiga wannan yaƙi. A cewarsu, tunda Tadara ya koya wa Shisu fasaha, to dole ta zo ta shiga cikin yaƙin ta taimaka musu. Hakan kaɗai shine zai tabbatar da babu hannun Tadara a ciki. Idan ma da hannunsa dole ya janye tunda ta shigo. Idan kuma ba haka ba, to fa zara aka gama yaƙin kawai zama za su yi su lissafa iyakacin mutanen da aka kashe musu su kuma ɗauki fansa akan Abijan. Ka san tsakanin uwa da ɗa, ɗa da mahaifi, dole mahaifiyarka ta yi shiri ta fita yaƙi ta kuma shiga wa Ururu. Ban san taƙamaimai wanda ya ji wa mahaifiyarka ciwo a lokacin yaƙin ba domin ba na wajen. Amma mutane da dama suna ta cewa shugaban 'yan tawayen ne da kansa, Shisu Bayajidda. Kuma dai ya abin yake, mahaifiyarka ta shiga yaƙin ne saboda uwarka Abijan. Kuma hakan ya sa Ururu ba su taɓa uwar taka ba. Tana nan cikin ƙoshin lafiya, zan iya cewa har yanzu babu wani abu da ya same ta. Kusan gaba ɗaya rayuwar Fatima tun daga lokacin da Abijan ta faɗa hannun Ururu take cikin damuwa. Fatima ba ta da wani aiki sai ƙoƙarin ta tabbatar Tadara bai yi wani abu ba wanda zai jawo Ururu su kashe Abijan. Amma kuma duk da haka za ka iya cewa matsalar Tadara mai sauƙi ce akan matsalar da yanzu take faruwa. Shin ko ka san cewa a wancan lokaci bayar da Abijan da aka yi a matsayin garkuwa shine abin da ya hana Ururu yin kamfen? Yaƙin maƙabarta ya kai matakin da Ururu sai da suka zauna suka yi mitin cewa Suna buƙatar su kira kamfen. Ba daban an ba su Abijan ba, tun a wancan lokaci da tuni sun ƙaddamar da kamfen na biyu. A wannan lokaci kuma rugujewar sarakunan Jinzidal da abubuwan da ka yi su ne suka jawo kamfen. Kamar za ka iya cewa duk wani ƙoƙari da Fatima take yi na ta kare ku, abin yana juyawa. Kamar abin a jininku yake. Idan baka manta ba, shi ne yasa za ka ga mahaifiyarka ba ta son koya maka fasaha har sai ka gama duk littattafan da ta sa maka. Tana fatan a cikin littattafan akwai ilimi wanda zai nuna maka hanya, sannan kuma zai hana ka bin layin da mahaifinka ya bi. Amma kuma duk da ƙoƙarin da ta yi, hakan bai hana ƙaddara ta yi halinta ba. Anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na huɗu, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.